ربي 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 يا ربي يا رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa waɗanda suke kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, muna fatar Allah ya ba mu ikon yin aikin haji wanda yake shine haji wanda manzo Allah yake ce masa alhajjul mabrur, laisa lahul jaza'u illa aljanna. Da fatar Allah shi karɓi dukkan ayyukan alhazzanmu kuma ya nisantar da su da duk abun da yake shari'a ta hana su su aikata. A wannan darasi muna cikin abubuwan da muke bayani akan abubuwan da suka halatta ga mai aikin hajji ya aikata. Su ne muka ce ya halatta gare shi kashe dabbobi waɗanda manzo Allah ya ce masu fasikai ne. Ya halatta ga mai wanda yake mai harama da aikin hajji ko umra da bai samu harami ba ya sanya wando ko ma kowane irin tufa gare shi. Haka mun yi bayanin cewa ya halatta ga wanda ya yi harama da aikin haji ya yi wanka don ya ji sanyi ga jikinsa. Haka ya halatta ga wanda ya yi harama da aikin haji idan ya ga cewa haraminsa ya yi dauɗa, ya cire haramin nan nasa ya wanke, sannan ya sake sanyawa, ko da shi kaɗai a gare, ya samu wata sutura da zai ɗaura ga jikinsa, ya wanke haraminsa, sannan ya shanya shi ya bushe, sannan ya mai da haraminsa. Duka shari'a bata hana wannan ba. A wannan darasi za mu cirata ne ga ayyukan da yake suke na 8 ga wata, shine al'amalul yawmil awwal, domin ranar 8 ga watan Zulhijja shine ranar farko na da ake fara aikin haji. Shine wa huwa yawmu thamin min Zulhijja, shine rana ta 8 ga watan Zulhijja. A wannan rana ita ce ranar da aikin hajji yake farawa ga wanda yake ya yi tamattu'i, shine wanda ya yi umra, ya samu halacci, ya cire haraminsa, ya sanya kayansa na gida. A wannan rana ce zai ɗaura harami ya kuma yi niyya nan cikin inda ya sauka, a kowane hutal ya sauka, daga nan zai yi harama ya sanya haraminsa ya fara ayyukansa na 8 ga wata. Ayyukan da zai fara da su wannan rana shine al-ihramu bil hajji min makanihi, shine ya harama da hajji nan wurin da ya sauka, shine allazi huwa nazilun fihi, wanda gare shi ne ya sauka. Wala yusannu an yazhaba ila masjid. Wasu abun da suke cewa bai kamata mutum ya yi harama da hajji sai ya koma daga masallacin Makka, sannan Masjidul Haram, sannan ya sanya harami, sannan ya fara. Wannan ba sunna ba ne. Abun da yake sunna, duk inda mutum yake, to inda yana ya yi harama da aikin hajji, ya hajjinsa ya yi insha Allah. Shine fa ya harumu minhu li'anna zalika lam yarid an nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa sai mutum ya koma Masjidul Haram sannan ya yi harama, wannan ba bai tabbata ba ga sunna ta manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. Haka wala ashabuhu, ba a samu wasu daga cikin sahabbansu sun aikata haka ba. Don haka mu yi ƙoƙari abinda duk manzo Allah ya yi mu aikata, abinda manzo Allah bai aikata ba mu nisance sa. Abu na biyu wanda ya kamata mutum ya yi a ranar 8 ga wata shine al-khuruj ila Minan. Alhazai a wannan rana ana so dukkaninsu su fita zuwa Mina. Idan sun ka fita zuwa Minan nan, fa yusalli bi zuhra wal asra, a nan garin Mina nan za a sallaci a zuhur da la'asar, wal maghrib wal isha, za a yi sallan magariba da isha'i a duk wannan lokacin. Kuma za a ci gaba da zama a nan garin Mina hatta alfajirul yawmit tasi, har sai alfijir ya fito na ranar 9 ga wata. An gane, ranar 9 ga wata za su sallaci a zuhur da la'asar Ƙasuran, za su yi azuhur da la'asar ƙasaran, shine su rayi sallah azuhur raka'a biyu, su yi la'asar raka'a biyu. Waɗannan a taƙaice su ne ayyukan da ake buƙata ga wanda yake ya yi harama da hajji ya fara a ranar 8 ga wata. Idan muka je ayyukan da ya kamata a gudanar ranar 9 ga wata, ranar 9 ga wata shine alwuqufu bi Arafa. Abu na farko, alhazai ana so gaba ɗaya su tunkuɗa zuwa Arfa. Shine fa'iza ɗala'ati shamsu an yaumi tasi'i, daga rana ta 9 bayan ya kwana a Mina 8 ga wata, to da alfijir ya fito ranar 9 ga wata, sara min Minan ila Arafa. Daga wannan lokacin ne alhazai za su tashi daga Mina zuwa Arfa. Fanazala bi Namira ila zawal, shine za su sauka ga Namira, wani wuri inda ake ce ma Namira. Shine fa'iza ɗala'ati shams, za su lokacin da rana ta fito shine za su tafi zuwa Arafa. Za su ci gaba da zama a Mina bayan sun yi sallah a asuba, sai su tafi zuwa Arafa. Bayan rana ta fito za su sauka wani wuri inda ake ce ma Namira, za su zauna nan ila zawali har zuwa lokacin da rana ta yi zawali. Shine wa huwa waqtu salati zuhur, shine lokacin sallah azhur. Wa huwa sunnatun, kuma wannan ita ce sunna, wa laysa biwajibin, amma ba wajibi ba ne sai an yi haka. Wajibu, ya wajaba alal waqif, ma'ana wanda yake ya tsayu akan Arfa ya wajaba gare shi shine an ya ta'akkada min hududil Arfa. Za a ga wasu alamomi da an ka sanya. Ya wajaba ga duk kowane alhaji, in ma baka sani ba ka tambayi wanda ya saba zuwa ina ne ake ce ma Arfa, shi nan ina cikin Arfa. Kada mutum ya zan ya tsayo Arfa alhali ya yi ta wajen Arfa. Shine ake so mutum ya tabbata inda ya tsayu yana cikin wuraren da ake ce masu duka suna cikin Arfa. Shine an ya ta'akkada min hududiha wa qad nusibat alaiha alamatun. Haƙiƙa an kakkafa wasu alamomi waɗanda suke kewaye da shi duk bakin inda dutsen Arfa yake da hilin Arfa. Ya ji duha man ya tulubuha, duk wanda ya nemi waɗannan alamomin zai gani. Abun da yasa ake so mutum ya san waɗannan alamomi don ya tabbatar da inda ya tsaya lalle tsayuwarsa ta kasance a cikin wurin da ake ce masa Arfa. Yana daga cikin abun da ake so wanda yake ya tsayi wajen tsayuwar Arfa shine tsayuwarsa ta kasance ya yi tsayuwar Arfa naharan, ta kasance an yi ta da rana. Wajaba alaihi albaqa'u, kuma ya wajaba ga alhazai dukkaninsu su wanzu, shine su tsaya nan Arfa ila gurubi shamsi, har sai rana ta faɗi. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam waƙafa ila al-gurub, haƙiƙa manzo Allah ya tsaya Arfa har lokacin da rana ta faɗi. Ayyukan haji dukkaninsu duk waɗannan wuraren manzo Allah yana ce masa habbai khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ku zo ku koyi yadda ake aikin hajji gare ni, ku zo ku koyi yadda ake aikin hajji gare ni, ku riki aikin hajji na aikin hajjin ku gare ni. Manzo Allah yake ce masu me yiwuwa iyakakku da ni ga shekarar, wata shekara ba za ni haɗu da ku ba. To shi yasa duk wurare na ibada manzo Allah sai ya ce masu khudhu anni manasikakum, ku zo ku ga yadda ake yi. Shi yasa wasu wuraren ma manzo Allah sai ya hau a taguwa don sahabbai kowa ya ga yadda manzo Allah yake aikatawa. Don haka sai kowane alhaji ya yi ƙoƙari duk abin da zai yi ya kasance ya yi daidai da aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Kada mutum ya yi aikin da yake bai daidai da sunna ba. Malamai suke cewa duk wanda yake ya ba Arfa kafin rana ta faɗi to bai yi koyi da manzon Allah ba. Wannan ya kasance min a'malil jahiliya, yana daga cikin aikin da waɗanda suke jahilan Laraba suna aikatawa. Idan suka tsayi wajen Arfa kafin rana ta faɗi suna tafiya su ba Arfa. To lokacin da Allah ya sa manzo Allah ya zo, sai manzo Allah ya hana sahabbai a bar hilin Arfa hatta ta gurbu shams, domin Manzo Allah yana ƙoƙari ya rinka mukhalafatul mushrikin, don saba mushrikai. Shine lokacin da manzo Allah ya zo sai ya ce masahabbai a tsaya Arfa har lokacin da rana ta faɗi. Amma malamai suke cewa wayam taddu, tsayuwar Arfa idan ta kuce ma mutum, imma da wata lalura ko wata rashin lafiya ta ɗauke shi bai harhaɗo ba sai lokacin bayan ma sallar magariba, to ya samu ya zo tsakanin magariba da isha'i, ya zo ya tsaya wajen Arfa, insha Allahu hajjinsa ya yi insha Allah. Shine malamai suke cewa tsayuwar Arfa wayan taddu ila ɗulu alfajiri, yana miƙewa har lokacin da alfijir ya keto. Idan alfijir ya hito mutum bai samu ya yi tsayuwar Arfa ba, shine wannan hajjinsa ya ɓaci, sai ya sake wani hajji shekara mai zuwa. Da fatar Allah shi muna muwafaka da aikata wannan farilla. Waɗanda Allah ya ba su ikon zuwa wannan shekara, Allah ya sa a yi aikin hajji lafiya a ƙari lafiya. Daga cikin ayyukan da ake yi ranar 9 ga wata akwai almabitu bi Muzdalifa. Shine bayan an gama tsayuwar Arfa, to za a tahi Muzdalifa, canza a kwana. Wannan kuma shi ma koyi ne da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya aikata haka. Kuma manzo Allah shine yake umurtar mu da cewa khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Shine ana son alhazai su je su kwanta su yi bacci a nan Muzdalifa. Summa ba'dal gurubi, sannan bayan lokacin da rana ta faɗi, yadfa'ul waqif, shine lokacin da rana ta faɗi duk waɗanda suke a Arfa ana so su tunkuɗa gaba ɗayansu ila Muzdalifa, zuwa Muzdalifa. Kuma tafiyar da ake so su yi ba da irin gudu ba ko da turereniya, a'a, ana so su tahi bisa kinatin wa waƙarin, su tahi da hankali da natsuwa har su kai Muzdalifa. Idan suka kai Muzdalifa, fa yusallil magriba wal isha'i jam'an, sai su haɗa magariba da isha'i su yi ta lokaci guda. Wa yuqsarul isha raka'ataini, sai a yi sallar isha'i raka'a biyu, amma ita magariba za a sallace ta raka'a uku, domin babu ƙasaru ga magariba da sallar asuba, su ana yin su kamar yadda suke. Bayan an yi sallar magariba an yi isha'i a Muzdalifa, wa sunnatu, abunda an kaso ga sunna lilhaji, ga duk Alhaji, wannan shine an kaso ga sunna, an yi sallil magariba wal isha bi Muzdalifa. Kada mutum ya yadda ya sallan magariba a Arfa. Duk alhajin da rana ta faɗi da shi a Arfa, to a wannan lokacin kada ya sallaci magariba a Arfa, ya je Muzdalifa, nan zai yi sallan magariba da isha'i. Shine ya yi magariba sannan ya isha'i kasuran, ma'ana zai yi ta raka'a biyu. Bayan ya zo Muzdalifa ya yi wannan, sai kuma ya kwana a Muzdalifa. Wannan shine idan ya aikata haka, muna kyautace ma Alhaji insha Allah ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah ya aikata haka. Wannan su ne a taƙaice ayyukan da ya kamata ga Alhaji ya yi ranar 9 ga wata na Zulhijja. Ranar 9 ga wata na Zulhijja, waɗannan su ne ayyuka waɗanda ya kamata Alhaji ya aikata, su ne abubuwan da mun ka ambata. Insha Allahu darasi na gaba za ku ji mu ɗauke da ayyuka na 10 ga wata. Wato ranar 10 ga wata tana ɗauke da ayyuka masu yawa, shi yasa muka dakatar da wannan darasin. Yana da buƙata ya kasance darasi mai zaman kansa. Da fatar Allah ya sa kuna tare da mu, kuma Allah ya ba mu a damar gudanar da wannan shiri mai albarka, kuma ya ba mu alkhairan da a cikin wannan wata da kuma watan da zai zo na ayyukan haji. Da fatar Allah ya saka ma waɗanda na ɗauki nauyin wannan shiri da alkhairi. Allah shi muna muwafaka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.